Masu kallon wannan faifai, ina tare da wani bako na musamman daga jihar Yobe, wanda kuma ɗaya ne daga cikin zance mutane muƙarrabai da ake ganin su tare da tsohon gwamnan jihar Yobe, wanda yanzu ɗan majalisar dattawa ne, wato Alhaji Ibrahim Gaidam. Za ka gabatar mana kanka da kanka.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Liman Abba, haifafen ɗan jihar Yobe a ƙaramin hukumar Gaidam Local Government, mazaunin Damaturu. Alhamdulillah, ni ɗaya daga cikin masoyan Alhaji Dr. Ibrahim, Senator Dr. Ibrahim Gaidam, wanda tsohon gwamna ne kuma ɗan sanata a yanzu mai ci yanzu na jihar Yobe ta tsakiya.
Yawwa, to yi mana bayani, kwanan nan na ga kun ɗauki hotuna da shi Alhaji Ibrahim Gaidam. Wannan ya nuna sanata yana nan kenan, yana ci gaba da hulɗa da mutane da wakiltar al'ummar mazaɓarsa majalisar dattawa.
Alhamdulillah, Senator Ibrahim Gaidam tun dama ba wai shiru ba ne, yana nan. Rashin lafiya ne wanda daman Allah Subhanahu wa Ta'ala yana jaraban bawansa, kuma alhamdulillah yanzu haka yana nan lafiyansa ƙalau. Kuma lokacin da ake maganan baya nan ɗin, babu wani abin da mu 'yan jihar Yobe, wato 'yan zone nasa, suka rasa wai wanda zai nuna wai rashinsa da sauransu. Ba wani abin da za a ce ga yau Ibrahim Gaidam baya nan ko ba a ganinsa da sauransu. Ibrahim Gaidam daidai yake lokacin da baya nan ɗin ko baya ƙasan ma, abubuwan da ya kamata a ce sanata yana nan a garinsu, kamar yadda zai je duba 'yan zone nasa da sauransu, duk Ibrahim Gaidam bai rasa ba, yana yin su. Kuma ana ganin abubuwansa na alkhairi da yake yi. Bayan kowa ya sani Alhaji Ibrahim Gaidam a jihar Yobe, duk abin da ya kamata a ce an yi wa jihar Yobe, Ibrahim Gaidam ya yi. Ko bayan da ya dawo sanatansa, duk abin da ya kamata a ce sanata ya yi wa zone nasa, Alhaji Ibrahim Gaidam ya yi su.
Amma in an duba yanzu, za a iya cewa saboda kai ɗan haifaffen Gaidam ne shi yasa kake mara masa baya. In an faɗa ma haka, me za ka ce?
Ai ba haka ba ne, kowa ya kalla a ƙasa. Maganan wai ni ina local government nasa da sauransu, ba wannan bai taso ba. Duk wani mutumin jihar Yobe, ba sai an ce ma an ce ni ina muna da same local government da shi ba. Ko mutumin Potiskum ne ya san Alhaji Ibrahim Gaidam ya yi abin yabawa a jihar Yobe. Kuma mu 'yan zone A mun san meye ne abubuwan alkhairai da yake mana, mu muka sani. Alhamdulillah, duk wani abin da ya kamata a ce na ci gaba ya yi, kuma yana kan yi. Kuma ai Alhaji Ibrahim Gaidam ya yi abubuwa da dama tun kafin ya sauka a gwamna. Duk abin da ya kamata a ce sanatoci ko 'yan majalisu za su yi, duk Alhaji Ibrahim Gaidam ya yi. Daman meye ne abin da ya kamata a ce 'yan majalisu da sanatoci ya kamata su yi duk a lokacin da yake gwamna? Duk abubuwan da ya kamata a ce jihar Yobe an yi musu sun ci gaba, duk Alhaji Ibrahim Gaidam ya riga ya yi su. So saboda haka babu wani maganan wai mun fito a the same local government da sauransu. Kowa ya sani a ƙasa. Ko da yanzu da ake cewa ba a ganinsa da sauransu, mu mun san meye ne Alhaji Ibrahim Gaidam yake yi a zone A a jihar Yobe. Yana taimakawa, mu mun gani kuma kowa ya gani a jihar Yobe, kowa shaida ne. Matasanmu an ba su ayyukan yi suna yi, mata wanda suna ba su da abin yi an ba su jari suna yi. Babu abubuwan da bai raba ba. Bai fi wata 5 ko 6 nan ba, akwai abubuwan alkhairai da Alhaji Ibrahim Gaidam ya yi. Akwai irin su kekuna saboda mata wayanda ba su da abin yi.
Su samu su tallafa wa kansu da yaransu da sauransu. Ya raba kekuna, ya raba irin kayan wanke kai da sauransu. Kuma a cikin ikon Allah akwai makarantunmu da muna da ƙarancin irin ajujuwa da sauransu, duka Alhaji Ibrahim Gaidam ya yi ƙoƙari saboda a yi wannan. Kowa ya gani a ƙasa, mu 'yan Zone A da ke mu muka san mene yake tafiya a wannan zone ɗin, mu ne za mu faɗi abubuwan alkhairai da yake mana. Kuma alhamdulillah, Alhaji Ibrahim Gaidam ya mana, babu abin da za mu ce mar sai dai mu ce mar Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Kusan za a iya cewa wasu daga akwai ma misali wani babban ɗan siyasa na jihar Yobe ya ce yana so ya fito takarar wannan kujerar ta majalisar dattawa inda shi Alhaji Ibrahim Gaidam yake kai a yanzu. Shin shi Alhaji Ibrahim Gaidam yana da niyyar in Allah ya kai mu 2023 ya sake wannan takarar?
Alhaji Nasiru, yanzu ba zan iya ce ma komai akan wannan ba. Niyya yanzu ba a zo lokacin da za a gane cewa zai nema ko ba zai nema ba. Wannan ba za mu sani ba yanzu. Ba mu san yau yanzu muka kwanta gobe za mu tashi da rai ko ba za mu tashi da rai ba, wannan daga Allah ne. Ra'ayinsa ne, amma mu dai 'yan Zone A muna buƙatan irin Alhaji Ibrahim Gaidam ya sake zama sanatan a 2023 insha Allah, da yardan Allah.
To in an duba kusan lokacin da kafin a yi zaɓen 2019 an yi wani taro a nan a Sokoro wanda ni na halarta lokacin da aka ayyana cewa shi gwamna Mai Mala Buni na yanzu zai tsaya takara. Sai ya zama tsohon gwamna Bukar Abba Ibrahim aka ba shi matsayin uban siyasar APC na jihar Yobe. Inda ko da ya zo yin jawabi sai shi Bukar Abba Ibrahim ya nuna a'a, shi ne kakan siyasar APC ne na jihar Yobe. Ya so shi gwamna Ibrahim Gaidam shi ne baban siyasar jihar Yobe na APC, shi kuma ya so Mai Mala Buni shi ne wato ɗan ɗan kenan a ciki. Yanzu shin wannan alaƙar tana nan tana ci gaba da tafiya haka?
Eh, alhamdulillah, mu 'yan jihar Yobe duk wani ɗan APC in shugaba ne shugabanmu ne, muna bin sa, muna biyayya ga kowane shugabanmu. Alhamdulillah, shi Senator Bukar Abba Ibrahim shi ma muna yin sa kuma muna son sa a cikin jam'iyyar APC. Uwa uba shi Senator Ibrahim Gaidam, shi ba abin da za mu ce sai dai godiya, shi ma muna yin sa. Haka shi sabon gwamna Honorable Mai Mala Buni, shi ma babu abin da za mu ce ma sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Abubuwan da yake mana na alkhairai a cikin jihar mu, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara mar nisan kwana, ya ƙara mar lafiya.
Wato dai ku kun gamsu da duk yadda lamura suke tafiya a jam'iyyar APC a jihar Yobe?
Eh, gaskiya mu jihar Yobe kanmu haɗe yake. Duk wani abubuwan da ya kamata a ce a jam'iyyance a dai duk kan a haɗe yake tafiya, babu wani matsala da mu yake damun mu yanzu. Alhamdulillah, zuwan Mai Mala Buni, wayanda ba sa cikin jam'iyyar ma cikin ikon Allah ya yi sulhu ya dawo da su. So kuma asali daga Alhaji Dr. Bukar Abba Ibrahim har ya zo Alhaji Dr. Ibrahim Gaidam, a cikin ikon Allah lokacin da Alhaji Ibrahim Gaidam ya gama karagarsa ta mulki ta gwamna, ya nemo mana, ya tsaya ya tunani, ya duba wanda ya kamata, wa ya kamata ce ya yi gajiyansa, shine ya nemo mana Honorable Mai Mala Buni. A cikin ikon Allah, daman tun lokacin da aka ce Mai Mala Buni ne, Honorable Mai Mala Buni ne zai tsaya ɗan takara na jam'iyyar APC a matsayin gwamna na jihar Yobe, muka ce alhamdulillah.
Tun da Alhaji Ibrahim Gaidam ya ba da dama kuma ya zaɓe shi ya zama gwamnan jihar Yobe, akwai abin da ya gani. A lokacin ma mun san alheri ne, duk da dai Allah ne yake yin komai. A cikin ikon Allah kuma har zuwa yanzu wanda ya kawo mana matsayin gwamna na jihar Yobe ga nan yana mana abubuwa na alkhairai da ba za a iya lissafawa ba. Don abin da Honorable Mai Mala Buni ya yi a Yobe, gaskiya ba za mu iya lissafawa ba. Kowa yana gani, kowa ya sani, abu ne a ƙasa. Ga abubuwan da ya yi mana, zan iya irgo kaɗan daga ciki. A cikin ikon Allah, zuwan Honorable Mai Mala Buni ya zo ya yi gidaje 2,600 a cikin jihar Yobe, a cikin headquarter Damaturu ya yi gidaje, ya yi a kowane local government ya yi gidaje. Bayan haka primary health care kowanne local government, kowanne ward ya yi kusan 30 da wani abu. Bayan wannan ayyuka wanda shi mai girma Senator Dr. Ibrahim Gaidam ya yi, yake kan yi, wanda bai ƙarasa ba, a cikin ikon Allah zuwan Mai Mala Buni ya ci gaba da su. In ka duba kamar Cargo Airport wanda an fara shi tun lokacin Ibrahim Gaidam, wanda yanzu za a iya cewa ma aikin ya ƙare, wanda shi Honorable Mai Mala Buni ya ci gaba kuma ya ƙarasar. Ga ayyukan hanyoyi ko'ina gunda ya kamata a ce an sa anguwan talaka da anguwan masu kuɗi, duk kowane layi, kowane lungu ana kan sawa, ana shimfiɗa kwalta. So babu abin da za mu ce sai dai godiya mu 'yan jihar Yobe.
Na'am, a kusa da ƙarshe, kai da kake hulɗa da shi tsohon gwamna Bukar Abba Ibrahim, ko kuma in ce eh, na san kana hulɗa da Bukar ma da yake tsohon gwamna ne, amma mu koma kan Ibrahim Gaidam da muke magana a kansa. Ibrahim Gaidam ba a fiye ganin labaru a kansa da yawa ba, ba kamar irin su Bukar Abba Ibrahim da yanzu gwamna Mai Mala Buni ba. Kai har ma marigayi Mamman Ali, za ka in ka duba da a yi za ka na ganin labarun Mamman Ali ya yi kaza da kaza. Wannan me yake faruwa da shi Ibrahim Gaidam ne? Shi haka tsarinsa yake kenan, ba yawan magana sai dai irin waɗannan ayyuka da kace yayi.
Eh, alhamdulillah, wannan so ni gaskiya ni masoyin Alhaji Ibrahim Gaidam ne, Senator Ibrahim Gaidam. So abin da ya sa na gaya ma haka, a gaskiya kowane ɗan adam yana nan daban, kuma kowa da irin tsarin yanayin rayuwarsa. Shi Alhaji Dr. Ibrahim Gaidam shi mutum ne wanda zai yi abinsa a ƙasa, za a gani a ƙasa, ba mai magana ba ne a kan abin da zai yi ko ya yi. In ka kalla yana nan a ƙasa kawai, lokacin da ya yi kawai za a gani, ba kamar sauran 'yan siyasa ba. Ba kamar 'yan sauran 'yan siyasa kafin su yi abu za su ce za su yi kaza, a ƙarshe ma ba su zo sun yi ba. Shi ba mutum ba ne mai magana biyu. Shi mutum ne nitsatse, mutum ne mai sanin ya kamata, mutum ne mai sanin darajar mutane, mutum ne mai son mutane, mutum ne mai son ci gaban mutane. A kullum shi burinsa ya za a yi 'yan jihar Yobe su ya faranta musu. Kullum shi tunaninsa wannan ne, yadda zai yi a cikin a nitse ba sai ya faɗa ba. Mu abubuwan Alhaji Dr. Ibrahim Gaidam ganin su muke, ba wai yana faɗan su ba ne kamar 'yan sauran 'yan siyasa yadda suke faɗa da sauransu. Mu mun san Alhaji Senator Ibrahim Gaidam ya yi mana abubuwa da dama wanda ba za mu iya mantawa da shi ba. Kamar zan ba da misali, gaskiya ko ta fannin ilimi, yanda ya tsaya ya gyara mana jami'ar mu ta Yobe State University, Ya yi gyara, ya tsaya ya gyara university fiye da yadda mutane suke tsammani. Don in yanzu a Najeriya ba na tunanin akwai wani Yobe, akwai wani state university da ta kai wannan university da yake cikin jihar Yobe kyau da komai da girma da yadda aka kula da shi.
Abdullahi, kai ɗan siyasa ne, kai za ka iya kiran kanka ɗan APC ne ko kuma kawai mai marawa Alhaji Ibrahim Gaidam baya ne?
Ni ɗan APC ne, ni mai marawa mai gaskiya ne.
To waye ba shi da gaskiya dama?
A siyasance akwai ai wayanda suna faɗa ba sa cikawa. Shi kuma abin da ya sa na so Alhaji Ibrahim Gaidam, shi mutum ne mai faɗa a cika. Shi ya sa nake yin sa, kuma ni mutumin APC ne, ina yin su duk wani ɗan APC ina yin sa.
To in haka ne, a ƙarshe ka sani cewa jam'iyyar PDP ta zaɓi mataimakin shugabanta na ƙasa na yankin Arewa daga jihar Yobe, wato shi Ambasada Damagun. Saboda haka wannan fa ya nuna PDP kusan ta shiga Yobe da ƙarfinta kenan.
Alhaji Nasiru.
Dariya za ka yi?
Ai mu alhamdulillahi, a gaskiya ba na tunanin akwai wani PDP a jihar Yobe.
Ambasada Damagun.
Dalili shine babu wani sauran PDP a jihar Yobe. Wayannan kasan akwai siyasa kala biyu ne. Akwai siyasan da za a yi ta shi siyasa kawai abin da ake dubawa kuri'a ake gani, ranar zaɓe a fito a yi zaɓe, shi ake dubawa. Duk wayannan da kake lissafa a 2019, shi wanda kai faɗan shi ne ya tsaya ɗan takarar jihar gwamna a fatin PDP mai me ya yi, me ya canja? Ba abin da ya wannan. A cikin ikon Allah, wanda daman INPDP ma a Yobe wanda suke da ƙarfin guda biyu ne, wanda har za a zo a yi magana a kansu. A cikin ikon Allah, irin nasara da ci gaba da gaskiya irin na APC da shi mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ya yi ƙoƙarin, daman mutane biyu ne kamar yadda na faɗa, shi tsohon senata na Zone B Dambu
Muhammad Hassan.
Muhammad Hassan da Adamu Maina Waziri, daman guda biyun nan ne PDP. To a cikin ikon Allah yanzu Honorable Mai Mala ya yi sanadiyan barin Muhammad Hassan ya bar PDP ya koma APC. To ba na tunanin yanzu ba za su yi wani abin da har za a zo a ce PDP ta yi wannan abin da suka samu daɗin ma yanzu zuwa gaba ba za su samu ba. Gaba gaba yadda na ga yadda
Ba ka sauraron irin bayanan da Damagun yake yi ne, shi yasa ina jin kake faɗa haka.
Wannan duk sauraro ba shi bane, shi ne nake gaya maka ai. Ka yi maganan cewa Alhaji Ibrahim Gaidam baya fitowa ya yi magana da sauransu. Shi ne nake gaya ma maganan ba shi bane abin so.
Ranar zaɓe kenan kake magana.
Ranar zaɓe da kuma in an zaɓe kaɗan amfani a mutane. Mu shi muke buƙata. Mu yanzu mu 'yan zone A, kamar misali kamar akan Ibrahim Gaidam, mu 'yan zone A mu muka san mene amfaninsa, mene yake amfana mana, mu ne muka sani. Wani ɗan jiha daban ba zai iya faɗan wani abu akan Ibrahim Gaidam ba, ko wani ɗan wani zone ma ba zai iya faɗa ba. Amma irin alkhairai na Alhaji Ibrahim Gaidam, ko a wani zone ɗin kake kasancewa Alhaji Ibrahim Gaidam yana aiki kuma ya yi wa jihar Yobe. Sai dai mu gode masa, ba abin da za mu ce masa sai dai mu gode masa. Babu abin da za mu ce, Allah ya taimake shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mar nisan kwana, Allah ya ba shi lafiya.
Shikenan, Abdullahi Gaidam, mun gode ƙwarai da gaske, sai wani lokacin Allah ya ba mu dama ma sake wata zantawar.